Aiki Borno.
Da bunƙasar ilimin Borno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Borno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Borno.
Samun aiki ga mutan Borno.
An gudun hijirar da ya bar Borno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Borno.
Farfesa Babagana a Borno bai zo da shirin lalacewa. Na ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
Ne a ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
A ƙara ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
Ku ba shi haɗin kai. Ku ƙara ba shi haɗin kai. Mu ba shi
Raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya fara ayyukansa ne na watan Fabrairu a garin Damasak na ƙaramar hukumar Mobar, inda ya gudanar da ayyukan tallafi ga marasa galihu, mata da kuma waɗanda suka rasa mazajensu. Ayyukan jinƙai sun hada da bayar da tallafi kuɗi da ya kai naira miliyan 100 da kuma atamfofi ga mata akalla 20,000 da kuma waɗanda suke sansanin 'yan gudun hijira. Kowannensu ta samu atamfa da kuma kuɗi naira 5,000.
Abin da yana damun nan garin, kamar shekara 10 da ya wuce ba sa samun fetur. Dole ne za mu kawo fetur, gwamnati zai taimaki manoma ya rage musu man fetur, kuma za mu kawo musu injin na sola, taki da makamantansu.
Har ila yau mutane 3,847 waɗanda suka koma asalinsu, yawancinsu 'yan ƙaramar hukumar Abadam ne, su ma gwamna ya ba su kuɗaɗen abinci da kuma gidaje da za su zauna na wacin gadi. A yayin da yake garin Damasak, Profesa Babagana Umara Zulum ya gana da sabbin malamai da aka ɗauka aiki, waɗanda ba su samu an tantance su ba ta na'urar biometric, wanda nan take gwamna ya bayar da umarnin kammala duk aikin tantancewar zuwa ƙarshen watan Fabrairu na shekara 2024. Gwamna Zulum ya bayar da gidaje guda 10 masu ɗakuna biyu ga malaman da aka tura yankin domin su zauna a ciki, musamman ma waɗanda ba 'yan asalin garin Damasak ba ne. Ya kuma ba su kyautan naira 50,000 50,000 ga duk malamai guda 100 kowannensu da aka tura garin Damasak don ƙarfafa musu gwiwa. Har ila yau a watan Fabrairu ne Gwamna Zulum ya yi alkawarin haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukumar da ake kira Nigerian Institute of Leather and Science Technology domin inganta sarrafa kayayyakin da hukumar take samarwa da kuma samarwa matasa aiki yi a cikin jihar Borno. Gwamnan ya yi wannan furuci ne a yayin da babban daraktan wannan hukumar, Profesa Muhammad Kabir Yakubu, tare da manyan ma'aikatan hukumar suka kai masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati da ke Maiduguri. Profesa Babagana Umara Zulum ya ba wa ma'aikatar kula da ilimi umarnin zaɓo matasa bibbiyu daga ƙananan hukumomi guda 27 na faɗin jiha domin a koya musu ayyukan yadda ake sarrafa leda domin amfanin al'umma. A yayin da yake jawabinsa, babban daraktan hukumar, Profesa Muhammad Kabir Yakubu, ya yaba wa gwamnan Zulum game da kyawawan shugabancinsa, ya kuma tabbatar da amincewarsa na haɗin gwiwa da gwamnatin Borno wajen farfaɗo da yadda ake sarrafa leda. Har ila yau a watan Fabrairu ne Profesa Babagana Umara Zulum ya kai ziyarar aiki a garin Bama domin ci gaba da ayyukansa na tallafawa al'umma. Ya kuma jagoranci yadda aka raba zunzurutun kuɗi naira miliyan 225 da kuma kayan abinci ga magidanta marasa ƙarfi aƙalla 70,000. Mata 45,000 kowacensu ta samu 5,000 da atamfa, a yayin da maza 25,000 magidanta kowannensu ya samu buhun shinkafa da kuma na masara. Gwamna Zulum ya kuma jaddada cewa raba abincin da kuɗaɗe ga al'ummarsa suke komawa yankunansu domin su farfado daga bala'in da suka shiga a bayan ya zama tilas ne ya ci gaba da yi domin kaucewar wasu da kar su je su haɗa kai da 'yan ta'adda. A yayin da yake garin Bama, Gwamna Zulum ya ziyarci fadan Shehun Bama, Umar Ibn Kyari Umar El Kanemi, ya kuma yaba masa game da ƙoƙarinsa wajen zama da ya yi da al'ummarsa a koyaushe, ya kuma yi alkawarin taimaka masa da ci gaban yankinsa.
Na bare falde duna be ma Bama faldo be lar sama soro be lati. Wata pom do ne sola ita diro hiya. Kuru kǝndawu sai adda me dina de bare ma de jire dunon zuba ma renge sai ro kǝndawu de niskiya ba sai ro kala kake.
A yayin da yake ƙaramar hukumar Bama, Gwamna Babagana Umara Zulum ya tarbi gwamnan Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru, Midjiyawa Bakari, a garin Banki, wanda yake iyaka da ƙasar Kamaru, domin halartar taron buɗe babban kasuwar Banki da aka sake gyarawa da kuma gidajen malamai da kuma saka tubalin gina sabon kasuwan dabbobi a garin Banki. Waɗanda aka ba su shagunan an umarce su da su zama masu dogaro da kai wajen dagewa da kasuwanci.
Tattalin arziki ko kasuwanci a tsakanin Jamhuriyar Kamaru da kuma Najeriya ya samu naƙasu sosai. Mun zo nan wajen ne saboda mu ga yadda za mu shawo kan tattalin arziki na tsakanin Najeriya da Kamaru da kuma Chadi. Shi yasa ma muka zo wannan gari saboda mu aje tubalin gina kasuwan shanu na harkokin ƙasa da ƙasa wanda zai ƙara dawo da tattalin arzikinmu, kuma da sake buɗe turbobi da shanaye za su dinga bi daga nan Najeriya zuwa Kamaru zuwa Chadi. Wannan shine abin da muka zo muka tattauna a kai a yanzu.
Har ila yau, Gwamna Babagana Umara Zulum tare da gwamnan Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru sun tattauna game da haɗin gwiwa wajen samar da cinikayya tsakanin ƙasashe biyu ba tare da wata matsala ba.
Borno State Ministry for Commerce, Trade and Industry.
Ma'aikatan saya da sayarwa da kuma kasuwanci da kuma yawon buɗe ido na wannan jiha za su je su zauna da jakadunmu na ƙasar Kamaru da kuma Chadi saboda su ga yadda za a shawo kan wannan al'amura. Wannan tattaunawa na cikin gida kenan. Idan ka kuma leƙa gwamnatin tarayya, har ila yau akwai jakadun Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Za a haɗu a ci gaba da tattaunawa wajen sake shawo kan wannan matsala.
Internal Affairs of Cameroon, as well as the government of Borno State and the government of the Far North region, will discuss modalities on how we shall enhance transborder trade.
Har ila yau, a watan Fabrairu ne Profesa Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da kwamiti guda uku wanda zai duba yawan rikicin makiyaya da kuma manoma. Kwamiti na biyu za su gudanar da aikin gina yankin Bama na biyu. Na uku su ne za su dinga kula da gyaran wutan kan tituna. Gwamna Zulum ya umarci kwamitin da za su duba rikicin manoma da makiyaya da su kammala aikinsu nan da wata 2, a yayin da kwamitin guda biyu kuma za su ci gaba da aikin har zuwa tsawon wani lokaci da za a samu nasara. Har ila yau, a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da gidaje guda 120 domin tallafawa manoma da suka yi ƙaura saboda rashin tsaro a yankunansu, wanda ma'aikatar kula da filayen noma ci gaba na gwamnatin tarayya, wato NALDA, ta ɗauki nauyi. Gwamna Zulum ya yaba wa hukumar NALDA game da tallafawa manoma da suka yi, musamman ma waɗanda suka rasa mahallinsu, wanda ya ce wannan taimako hakika zai taimaka musu wajen ci gaba da rayuwarsu da kuma tattalin arziki da ci gaban jiha. Gidaje guda 120 tallafi ne na ci gaban rayuwa wanda aka zakulo su daga wurare da rikicin ta'addanci ya shafa. Magidanta guda 120 kowannensu an mallaka masa gida, katifa da sauran kayan amfanin gida da akuya mace guda biyu da kuma sauransu.
This project
A yau muna halartar wani taro ne a wannan jiha tamu ta Borno wajen sake samar muku da ayyuka a wannan jiha tamu ta Borno. Wannan ayyukan hukumar NALDA ce ta assaso mana shi. Kuma ina so in sanar muku da cewa hukumar NALDA tana da ire-iren wa'annan ayyuka a ƙananan hukumomi kamar guda takwas a wannan jiha tamu ta Borno. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wajen yabawa babban sakatare na hukumar NALDA saboda kirkire-kirkire da yake mana da dama a ta ɓangaren ma'aikatar shi. A nan jihar Borno, al'ummomi da dama sun ga ƙalubale saboda makasudin
A yayin da yake jawabinsa, babban sakataren hukumar NALDA, Prince Paul Ikwene, ya yabawa Gwamna Babagana Umara Zulum domin farfado da aikin noma da ya yi, inda ya ce ya yi daidai da manufar shugaban ƙasa Tinubu na samar da abinci da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Ya yi kuma alkawarin ci gaba da haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Borno. Har ila yau, a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum Ya zama babban bako na musamman a makarantar horar da sojoji na NDA da ke Kaduna domin bikin cika shekaru 60 na kafuwa a makarantar, a inda ya gabatar da makala mai taken tsare fararen hula daga rikice-rikicen fada. Har ila yau a watan Fabrairu ne birnin Maiduguri da ke da sunan Kanem Borno ya karɓi baƙi na musamman daga ƙasashe daban-daban domin taron tunawa da al'adun Kanem Borno, inda aka baza kolin kayayyakin tarihi na Kanem Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum tare da makwabcinsa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni tare da ministan al'adu da tattali suna daga cikin manyan baƙi da suka kasance a wajen babban taron Kanem Borno da tunawa da al'adunta, wanda sun halarci hawan daba domin ƙayatar da bikin tunawa da Kanem Borno. A yayin wannan taro na tunawa da tarihin Kanem Borno, an gabatar da abubuwa da dama daga manyan baƙi da shugabannin gargajiya, malaman addini da shugabannin al'umma daga cikin Najeriya da kuma Chadi, Nijar, Sudan, Kamaru, Libya, ƙasar Benin, Ghana, Mali, Central Africa, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Sin wato China. Kanem Borno yana daga cikin masarautar da take da daraja da kuma daɗewa a wajen tarihi, wanda ake girmamawa a kafin zuwan Turawa, wanda tana da tarihi fiye da shekaru 1000 kuma ta shafi ko'ina a faɗin duniya. Wannan taro na tunawa da Kanem Borno an gabatar da addu'o'i a babban masallacin Maiduguri, kuma an yi hawan dawakai na gargajiya da nuna al'adun masarautar Kanem Borno, inda aka gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye da don ƙayatar da wannan biki. Har ila yau a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da manhaja na koyar da makarantun Islamiyya a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Maiduguri, wanda yin haka zai taimaka matuƙa gaya wajen hana matasa koyan waɗansu al'adun marasa kyau wanda zai kai su shiga ƙungiyoyin ta'addanci. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ce zai tabbatar da dukkanin makarantun Islamiyoyi da ke faɗin jiha sun yi amfani da wannan sabon manhaja. Ya ce abun muhimmanci ne koyar da littafin Alkur'ani mai girma da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
We are also witnessing another development in Borno State.
Wani ci gaba da muka samu a wannan jiha, wa'azi da wa'ansu malulluka suke yi a wannan jiha, shi ma abu ne wanda ya kamata duka mu mai da hankali a kai. Saboda haka gwamnatin jihar Borno za ta yi iya daidai ƙoƙarinta saboda ta tabbatar da cewa duk wani koyarwa da ake yi da kuma wa'azuzzuka ya dace da littafi mai tsarki Alƙur'ani, amma ƙara da hadisi. Muna da Islamiyya ɗarurruka a wannan jiha. Saboda haka ya kamata mu ajiye hankali matuƙa wajen sake bawa yaranmu tarbiyya na gari.
Which is the Quran and Hadith.
A yayin da yake jawabinsa, shugaban hukumar kula da ilimin tsangaya, Khalifa Sheikh Ali Abul Fatahi, ya ce wannan manhaja da aka kaddamar musamman ma an yi koyi da fannin Maliki, wanda ya ƙunshi koyar da harshen Larabci, Kur'ani da kuma hadisi da tauhidi da kuma fiqhu. Ya kuma kira ga iyaye da shugabanni da su bayar da goyon baya ga wannan sabon manhaja domin a ba wa yara daman samun ilimi mai amfani. Har ila yau a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da raba tallafin abinci ga al'ummar birnin Maiduguri da kewaye da kuma karamar hukumar Jere, wanda akalla magidanta 100,000 za su samu wannan abinci, musamman ma marasa galihu. Profesa Babagana Umara Zulum ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi, musamman ma waɗanda suke faɗi tashi wajen neman abinci sabili da tsadar rayuwa da ake ciki da kuma tattalin arziki. Ya kuma ce wannan rabon abincin da za a yi zai tabbatar an yi shi ne a cikin adalci da kuma cancanta. Gwamna Babagana Umara Zulum ya kuma bayar da umarnin raba irin makamancin tallafin ga ƙananan hukumomin kudancin Borno guda bakwai, waɗanda ya shafi ƙaramar hukumar Biu, Hawul, Bayo, Kwaye Kusar, Chibok, Shani da kuma Askira Uba. Ya ce gwamnati ta jima tana raba wa al'umma abinci da kuma kuɗaɗe a ƙananan hukumomi, musamman ma waɗanda ta'addanci ya lalata, ya kuma sa domin samun rayuwa mai inganci da kuma hana su daman shiga ƙungiyoyin ta'addanci.
Har ila yau, a watan Fabrairu ne Gwamna Zulum ya ƙaddamar da raba muhalli guda 447 ga iyalan da suka yi gudun hijira sakamakon rikicin ta'addanci, haɗa da kayan abinci da sauran abubuwan more rayuwa, wanda aka gudanar a ƙauyen Dalori da ke ƙaramar hukumar Konduga. Waɗannan 'yan gudun hijiran an zaɓo su ne daga wurare guda biyu, sansanin Kawar Maila, wanda aƙalla mutum 197 aka zaɓa, da kuma waɗanda suke yankin Dalori, wanda magidanta 250 aka zaɓa, musamman ma waɗanda aka lalata musu gidaje saboda rikicin Boko Haram. Wannan gidaje da aka mallaka musu an tanadar da asibiti, makaranta da kuma ruwan sha, wanda kowanne magidanci an ba shi abinci, taburma, bargo da kuma tufafin sakawa da sauransu. A yayin da yake ƙaddamar da gidajen, Profesa Babagana Umara Zulum ya ce gwamnati ta samar da tallafi masu yawa ga waɗanda suka dawo wannan yankin domin su fara gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata. Ya kuma ce gwamnati za ta samar musu da kayayyakin aikin noma domin taimaka musu wajen dogaro da kai.
Yau za mu ci gaba da rufe sansanoni 'yan gudun hijira da yake cikin ƙwaryar Maiduguri da kuma kewayenta, har ma da ƙaramar hukumar Jere. Daga cikinsu akwai sansanin 'yan gudun hijira na anguwar Kawar Maila da kuma Madinatu da kuma sansanin gudun hijira na Muna da dai sauran wasu ƙananan sansanoni da suke cikin ƙwaryar Maiduguri da kewayenta. So saboda haka za mu soma rufe wannan sansanoni 'yan gudun hijira na cikin ƙwaryar Maiduguri da kewayenta. Yanzu dai za mu fara da na anguwar Kawar Maila. Akwai 'yan gudun hijira kimanin 200 a sansanin 'yan gudun hijira na Kawar Maila da kuma guda 250 a sansanin 'yan gudun hijira na Dalori. Duka za mu kai su gidajen da muka giggina musu. Saboda haka ina so in sake tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Borno za ta yi iya daidai gwargwadonta saboda ta ga cewa ta maida wa'annan wa'anda suka rage ma zuwa ga muhallinsu da izinin Allah.
Ya kuma ce a yanzu gwamnati ta tsugunar da aƙalla 'yan gudun hijira sama da miliyan 1, ta kuma gina gidaje da dama sama da 10,000 ga waɗanda aka tsugunar a wurare daban-daban da ya kai 20 a faɗin jiha. Ya kuma ce a yanzu gwamnati ta tsugunar da aƙalla 'yan gudun hijira sama da miliyan 1, ta kuma gina gidaje sama da 10,000 ga waɗanda aka tsugunar a wurare daban-daban da ya kai 20 a faɗin jiha. Sannan kuma ta rigaya ta kulle dukkanin sansanin 'yan gudun hijira da ke cikin jiha. Ya kuma bayar da tabbacin cewa dukkanin sansanin da baya ƙarƙashin gwamnati shi ma za a rufe shi kafin 29 ga watan Mayu na shekara 2024.
Jama'an mutanen Borno, a yi haƙuri. Masifan nan ya same yau ya kai shekara 15. Gwamnatin Borno a cikin shekara 15 nan bai zanna ba, dare da rana yana taimaka ma talakawa don saboda su samu abinci. Masifan da muke ciki yanzu wani a yi mana haƙuri, sai noma ne a za mu yi.
Profesa Babagana Umara Zulum ya ce gwamnatinsa ta kashe zunzurutun kuɗi sama da biliyan 40 domin tallafa wa al'ummar jiha da abinci da kuma kayan da ba na abinci ba. Gwamna Zulum ya yi wannan bayani ne a yayin da yake yi wa 'yan gudun hijiran da suke ikirarin za su koma daji wajen 'yan Boko Haram, wanda ya ce tuni labari ya iso wa gwamnati cewa 'yan gudun hijiran da suke ƙaramar hukumar Dikwa su suka gudanar da wannan zanga-zanga kan cewa za su koma daji da kuma wasu daga garin Mafa. Ya kuma ce duk da ƙoƙarin da gwamnatin jiha da kuma ta tarayya suke yi wajen samar da zaman lafiya, amma wasu suna so su dawo da hannun agogo baya, don haka gwamnati ba za ta amince da hakan ba. Har ila yau, a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin wakilin United Nations Mohammed Mustapha Malik Paul, wanda ya kai masa ziyara a gidan gwamnati da ke Maiduguri, inda ya yi alkawarin tallafawa gwamnati wajen tsugunar da 'yan gudun hijira a yankunansu na asali wanda rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Mr. Paul ya ce hakika Borno ta samu gagarumin ci gaba wajen zaman lafiya, musamman ma wuraren da rikicin ya ɗaiɗaita, don haka ya zama tilas mu tallafawa gwamnati domin samun nasara. A yayin da yake jawabi, Profesa Babagana Umara Zulum ya gode wa wakilin United Nations game da gyaran da ya kawo da kuma tallafawa jiha da ya yi a lokacin da yake wakilin UNICEF a tsakanin shekara 2016 zuwa shekara 2019.
Gwamna Zulum ya bayar da tabbacin haɗin gwiwa da hukumar United Nations wajen samar da tallafi da kuma ci gaban jihar Borno da al'ummarta.
And I assure you that Borno State Government
Ina mai tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Borno tare da abokan hulɗa na gwamnatocin wannan ƙasa gabaki ɗaya za su ba ku tallafi da ake buƙata ta yadda za mu gudanar da ayyukanku tuƙuru a wannan ƙasa ta Najeriya. Yanzu dai muna so mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya kankama. Bugu da ƙari, muna kuma aiki tuƙuru don ganin yadda ya kamata mu kawo ƙarshen rikice-rikicen jin ƙai.
2016 to 2019. We thank God that we achieved reasonable degree of peace as at now.
Thank you, Your Excellency. Really appreciate. One in a million governor of Borno State. Thank you.
Kawu fallin ranum kǝlamin namnum bawo. Na la lenum nya bana den du fiwe nyiro yen, insha Allah.
Ngala, nguro godena. Thank you very much, sir.
Ngala zaro.
Thank you.
A watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci yaye ɗalibai karo na farko wanda 832 wanda aka horar a makarantar koyar da aiki da ke Muna a ƙaramar hukumar Jere. Waɗanda aka yaye guda 832 yawancinsu marayu ne, waɗanda aka koyar musu da sana'o'i daban-daban guda 14, kuma aka ba su jari domin dogaro da kai. Makarantar koyar da sana'o'in da ke Muna da kuma sauran da yake yankunan Biu, Shani, Mafa da kuma Magumeri, gwamnatin Zulum ce ta assasa su domin rage matasa marasa aikin yi don su samu abin yi da kuma dogaro da kai.
On assumption of office in 2019, one of the primary objectives of my administration.
Ɗaya daga cikin manufofin wannan mulki shine na ƙarfafa matasa, na ba su jari. A zahiri, ina sane da yanda tashe-tashen hankula ya yi tasiri a cikin al'ummata. Ba don komai ba ne saboda rashin aikin yi da zaman banza shi ke kawo ta'addanci ya yi tasiri a cikin al'ummata. Mun kafa cibiyoyin koyon fasahohi da kuma sana'o'i da dama, da kuma cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu kamar wannan. A nan muna da dogon lokaci mai ɗorewa. Gwamnatin jihar Borno ta zuba jari sosai a wannan cibiya.
Education and training centers, as well as vocational enterprise institutes.
Yawwa, yawwa, masha Allah, masha Allah.
Har ila yau, a watan Fabrairu ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da raba abinci a matsayin tallafi domin rage raɗaɗin tsananin tsadar rayuwar abinci da ake fuskanta. Rabon abincin wanda aƙalla magidanta 100,000 ne za su amfana a ƙaramar hukumar birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Abincin da aka raba ya ƙunshi buhu 100,000 na shinkafa da kuma hatsi da masara da kuma sauran kayan abinci ga al'umma a matsayin tallafi.
Ai ma kumbu samturo kashi. Kumbu diyo soro samyen.
Mutum 100,000 kowanne zai samu shinkafa da hatsi ko kuma alkama ko kuma masara wanda ke ɗauke da nauyin kilogiram 50. Ba don komai ba ne muka tara ku a nan, ba da son ranmu ba ne muka tara ku a wannan waje, saboda akwai ƙarancin gaskiya a al'amarinmu na yau. In ba haka ba, za mu kai wa kowa ya ƙofan gidansa sai ya ɗauka ya shiga da shi gida. Idan ba mu zo mun tsaya ba, wannan kaya ba zai isa gare ku ba. Shi yasa muka zo muka tsaya mu ɓata lokacinmu a nan wajen, mu ga cewa kowaye wannan abinci ya isa gare sa kuma ya yi amfani da shi kamar yadda ya dace. In ba haka ba, abin ba zai same ku ba.
Mojin ma wallono ma, shim ndoso yana mana wando. Amma kudi sudum jira gana nungu suna. Kare ya nyandiya na bawo. Adamaro nyandiya sabke nduso shim surin lan gozoro.
Gwamna Zulum ya kammala aikinsa na watan Fabrairu ne a wajen kira da babban murya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye aniyarsa na mayar da jami'ar sojoji da ke garin Biu zuwa wani sashe na makarantar horar da sojoji na NDA da ke Kaduna. Gwamna Zulum ya yi wannan roƙo ne a yayin da yake amsa tambayoyi ga 'yan jarida a birnin Maiduguri.
The Army University of Biu will remain as A university.
Wannan jami'a yana da amfani matuƙa sosai ga mutanen jihar Borno State. Ba ma mutanen wannan jiha kaɗai ba, har da makwabta jihohi su ma za su ci moriyar wannan jami'a. Saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya da ta duba wannan al'amari kan batun wannan jami'a, saboda jami'ar sojoji ta garin Biu muna so ta kasance har ila yau a ƙarƙashin mu. Wannan shine burinmu. Idan haka ba zai yiwu ba, in ba sa so ne su ƙirƙiri wani jami'a mai sunan jami'ar sojoji. Saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya da ta maida wannan makaranta zuwa ƙarƙashin ma'aikatan ilimi na ƙasa gabaki ɗaya, saboda a ci gaba da gudanar da harkoki. Wannan shine kawai roƙonmu a wajen gwamnatin tarayya. In ta so, za ta iya barin wannan makaranta a zaman cewa jami'ar sojoji. Wannan shine abin da muke fata ta mana, sa'an nan kuma shine roƙonmu a gare ta. Wannan shine burinmu.
But in all fairness to the federal government, this decision is well long overdue. It's timely, especially at this material time that we want to see how the federal government will reposition the economy of the nation.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wargi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Profesa yayyo gyara.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wasa.
Iya Almusawwir kai na saka farko kamar ko yaushe idan na zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Iya Allah a haɗin kai kai kowa wani solo biyo wani shi gwarzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Iya Allahu ka sa mai kyan ƙarshe, ka ji mu idan mutuwa ta zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Iya ba dan halin da muke yi ba, dan yawan rahamar ka da san manzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Tsira da aminci ƙara gunsa yawan ya wuce adadi na hazo.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Manzan rahama kai da kalki wannan da baka yi kamar shi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Ga Profesa yayyo gyara.